Daga ina ne? Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wata'ala bayan da ya kawo mana tarihin waɗannan annabawa, aka fita annabi Nuhu da wani annabin da ya zo bayansa, wanda cikin annabawa da so bayansa, aka yi maganar annabawa a dunkule da irin kiran da suke da shi. Aka yi maganar Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce da ta aiko manzanni haka. To daga ƙarshe sai Allah ya ce ya ayyuhar rusul, ya ce ya ku manzanni. Ma'ana Allah ya kira manzanni zai ba su umarni, kuma ba su wannan umarnin za a ba su umarni ne domin mabiyan manzannin nan su ci ji ga doka daga wajen Ubangiji da zai ba wa manzanni. Wannan ya ba da wannan doka, to duk wani mai bin wani manzo shi ma ya bi wannan doka. Idan an ba wa shugabanka doka, ina kuma ga kai? Ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibat, ku ji daga daɗaɗa, ma'ana ku ci daga halal, ku ci halal. Abu na biyu kuma wa'amalu saliha, sannan ku yi ayyuka na ƙwarai. Abinda za ku ci, ku yi ƙoƙari ku kuna cin abin da yake halal ne. Wannan abu halal ya haɗa da cewa hanyar da ka samo shi ta halal ne. Halal kuma abin da za ka ce Allah ya halatta wannan abin halal ne. Kuma wa'amalu saliha, kuma ku yi ayyuka na ƙwarai. Inni bima ta'maluna alim, haƙiƙa ni masani ne da abin da kuke aikatawa. A cikin wannan kalma ni masani ne da abin da kuke aikatawa, to a cikinta bayan tsoratarwa akwai kuma gargaɗi, akwai tsoratarwa a ciki da cewa Allah ce duk abin da za ku na sani. To wannan akwai tsoratarwa, sannan akwai kuma sani da cewa Allah masani ne ga dukkanin komai. Wannan aya da Allah ya kirawo manzanni ya ba su umarni a kan su ci daga daɗaɗan abubuwa, abubuwan da suke halal wanda Allah ya halatta, kuma su yi aiki ayyuka na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ɗamfara wannan umarni da Allah ya wa manzanni da kuma umarnin da Allah ya wa muminai, domin irin wannan umarnin Allah ya wa muminai a cikin suratul Baqara. Shine hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Allah ta'ala tayyibun, hakika Allah mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyiban, kuma baya karɓar ayyuka sai masu tsarki. Wa anna Allah, hakika Allah, amara almu'minina bima amara bihi al-mursalina, hakika Allah ya umarci mu'minai da irin abin da ya umarci manzanni. Fa qala, Allah ya ce ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, shine wannan aya, kulu min at-tayyibat, ku ci daga halal, ku ci daga daɗaɗa, wa amalu salihah, ku yi aiki na ƙwarai, inni bima ta'maluna alim, hakika ni masani ne da abin da kuke aikatawa. Wa qala, Allah kuma ya faɗa ga mu'mine kuma, in ji manzon Allah, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta muku, ku ci daga halal abin da muka azurta muku. To shine abin da ya umarci mu'minai, ya umarci manzanni. Sai ya ci da cewa summa zakara rajula, sannan manzon Allah sai ya ambaci, ya faɗi wani mutum yutilu safara, wanda yake ya tsawaita tafiya, ash'asa aghbara, wato yayi kura, mafirgicin gashi. Wato halin tafiya hali ne da yake sa hali ne da amsa addu'a. Amma duk da haka wa mat'amuhu haram, amma duk a wannan hali da yake ciki abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haram, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haram, tufafinsa haramun ne, wa ghuziya bil haram, an ciyar da shi da haram. Amma ya muddu yadayhi ila sama, yana daga hannunsa zuwa sama yana cewa ya rabbi, ya rabbi, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Annabi ce fa anna yustajabu la, ta ya za a amsa addu'arsa bayan ya zo a cikin kazanta? Allah kuma yana karɓar mai daɗi. Allah ya gafarta mana. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika wannan shine tafarkin ku, tafarki guda ɗaya. Mana wannan shine addinin ku, addini guda ɗaya. Shi ya mana ya ku jama'ar manzanni, wannan shine addinin ku. Waɗanda wannan addini shine addini na kaɗaita Allah Wanda kuka kirawo al'ummominku zuwa gare shi. Wannan shine addini na Allah, addini na kaɗaita Allah, addini na bin dokokin Allah. Duk wani addini wanda Allah, addini da Allah ya aiko manzanni iri ɗaya ne, tushensa kaɗaita Allah, furu'insa ku yi abin da Allah ya ce ku yi a harshen wannan manzanni. To hakika addinin ku addini guda ɗaya ne, wa ana rabbukum, kuma ni ne Ubangijinku, inji Allah. Manzanni shi sai manzanni da kuma al'umman manzanni, addinin Allah guda ɗaya ne, shi ne addinin musulunci. Shi ya aiko annabi Nuhu, shi ya aiko annabi Hudu, da shi ya aiko Annabi Salihu, ya aiko Annabi Shu'aibu, ya aiko Annabi Musa, ya aiko annabi Lutu, ya aiko Annabi Suleiman, annabi Dawud, dukkanin annabawan Allah da wannan da wani ya aiko Annabi Ibrahim, dukkanin da wannan abin da wannan akan wannan addini ya aiko su guda ɗaya, kuma ya cike manzanninsa ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wa an ce ni ne kuma Ubangijinku, fattaqun, Allah ce ku ji tsoro na, fattaqun, ku kiyaye dokokina. Dan Allah ce fataqatta'u amrahum bainahum, amma sai mutane al'ummomi fataqatta'u amrahum, sai suka sassaba al'amarinsu na addini bainahum a tsakaninsu, zuburan suka kasu ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, kullu hizbin, kowace ƙungiya, bima ladayhim farihun, tana yin alfahari da abin da take da shi. Kowace ƙungiya tana yin alfahari da abin da ta riko shi shine addini. Wancan ya riko da wani abu shine addini, wancan ya riko da wani abu shine addini, wancan ya riko da wani abu shine addini. Alhalin mafiya yawansu ba da wannan abun Allah ya aiko manzanni ba. Kuma shine ma'ana farihuna, ko ce tana ganin ita ce take kan gaskiya, tana mai abin mamaki ga kan nan nata, waninta shine yake ba kan daidai ba. Shine fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah ce fadharu, sai aka kala ce ka rabu da su, ma'ana ka rabu da mutanen Makka. Al-khitabu lir rasul, ana magana ne ga manzon Allah. Aka ce fadharuhum, wa'annan mutanen da ake kiransu, duk ake musu wannan bayanan, an ka musu bayanan annabawa, an ka musu bayanan manzanni, an ba su labarin al'ummomin da suka gabata, amma duk da haka sun ƙin imani. Allah ce fadharuhum, ka ba su ya Rasulullah, fi gamratihim, a cikin dimuwarsu, a cikin batan nan nasu, hatta hin, har zuwa wani lokaci da za su gane kuransu. Ka rabu da su ya Rasulullah, ka bar su, kai dai kai ta yin da'awa hatta hin, har zuwa wani lokaci. Wani lokaci, wani lokaci, akwai lokacin da gaskiya za ta bayyana, akwai lokacin da za mu kama su, akwai lokacin da za su rena kansu, akwai lokacin da za su gane shayi ruwa ne, ko in ji Bahaushe. Hatta hin. Allah shi ay hasabuna annama numidduhum min malin wa banin, wai suna tsammani ne annama numidduhum, abin da muke ba su, abin da muka kare su da shi, min malin, na daga dukiya, wa banin, da kuma 'ya'ya da muke ba su, nusari'u lahum fil khairat, wanda nusari'u lahum fil khairat, muka gaggauto musu da sakamakon alheri ne. Wannan abin da suke, mun ba su dukiya, mun ba su 'ya'ya. Allah ya magana dukiya da 'ya'ya domin shine mafi yawan abin da su suke so. A ce suna da dukiya, suna da 'ya'ya. To Allah ce mun ba su abin da suke so. To wannan abin da muka ba su, muka gaggauto muka ba su, sun ɗauka wato sakamakon alheri ne muka ba su, sun ɗauka alheri ne muka ba su. Bal, Allah ya ce ba haka ba ne ba. Bal la yash'uruna, su ba sa ganewa ne, daƙiƙai ne, ba sa ganewa ne, ma'ana ba san Allah ba, ba san Allah ba. Domin su abin da suke ɗauka cewa abin sa Allah yake faɗa musu wannan, domin su suna nuna cewa lalle fa su akan daidai suke, kuma lalle Allah ya yarda da abin da suke kai, kuma Allah yadda ya ba su a duniya zai ba su a lahira. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Suka ce mu mun kasance muna da yawan dukiya, muna da yawan 'ya'ya, saboda haka mu ba za a yi mana azaba ba. Me yasa ba za a yi mana azaba ba? Saboda me? Ai kamar duniya da Allah ya ba su ya nuna kan cewa lahira ma Allah zai ba su. To shi ne Allah ke cewa a Wannan kiyasin nasu kuskure ne. Kuma wannan abin da muka ba su na abin na dukiya da 'ya'ya, wannan ba sa ganewa ne. Al'amuran Allah ba haka yake ba. Domin Allah subhanahu wata'ala yana bayar da duniya ga wanda ya so, yana ba da duniya ga wanda baya so. Amma addini Allah baya bayarwa sai ga wanda yake so. Allah kusan da girman zatin ka. Amma duniya Allah yana ba wa kowa da kowa. Haka Allah ya ko: kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Kowa da wanda ya nufin mu, da wanda bai nufin mu ba, da wanda ya bi mu, inji Allah, da wanda bai bi mu ba, to kowa muna bashi, muna ba wa wannan din, muna ba wa wannan din. Yace kyautar Ubangijinka ta duniya ba ta kasance abin hanawa ce ga wani ba. Eh, domin ta duniya Allah bai yi ta wato gurin da zai bambance tsakanin wanda yake so da wanda baya so akan abin da ya danganci ni'imata ba. Kowa yana bawa. Sai ce wa sai ce ala shi innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Hakika wato nan da Allah shi nusari'u lahum fil khairat, shi ne ake cewa talala ke. Talala, ai ta baka, ai ta baka, ai ta, kana ganin wato talala kenan. Kana in zaka fahimci wannan talala ta Ubangiji cewa mun Allah yana ta baka, yana ta baka, wannan ko baya wanda ake yi wato dan a daɗa kama ka da hujja ne. Kuma duk lokacin da ake ta baka ni'ima kana kafircewa Allah, kana daɗa wa kanka zunubi ne. Kamar misali a duniya za ka bayani kamar yanzu in za ka tarko ko in za a kama wani abu, sai a sa masa wani abinci da yake so, sai ya ci, sai ya hango na gabansa, sai ya ci, sai ya hango na gabansa, sai ya ci, kurum sai a cikin tarko. Ta zo kenan ko? Ai haka muke ko? Kamar waɗanda suke kama gafiya haka suke ko? Sai a sa mata, tana yi, tana yi, tana ci, tana ci, sai ta hango wani babba a gaba, tana shiga sai kurum, shi kenan tarko ne, an zo hannu kenan. To shine talala kenan. Eh, talala kenan na Ubangiji. Shi yasa bayan Allah mana garta, idan suka ga duniya ta buɗa musu, duniya ta buɗa musu, kullum suna cikin ƙoshin lafiya, harkoki suna tafiya yadda ya kamata, kuma babu damuwa, babu baƙin ciki, ba abin da ya dame su, sai tsoron Allah ya kama su. Shi anya kuwa, anya kuwa ba ta ake mana ba, ba a yi mana rashin lafiya an ɗan taɓa mu ba, wanda za a ɗauka kankare mana zunubin mu, ba a sa mana damuwa ba ta harkokinmu, sannan ba a sa babu damuwa ba mu je ba, wato iyalanmu sun ɓata mana rai, ko maƙotanmu ko ƴan uwanmu. Ma'ana shi mumini ko sai ana zungurarsa. To ko yaya suka cewa duniya ta buɗa musu, aka ɗau lokaci ba jarraba, sai ga suna tsoron kansu, suna tsoron kansu kan cewa me ya faru ne, kada ko istidraji ake yi mana, sai ga suna tsoron kansu. Sai na Umar lokacin da aka kawo dukiya, ka san a zamaninsa ne aka karya Romawa da Farisawa. To a sannan an samu dukiya mai yawa wanda ba taɓa samu ba. Da aka kawo ta Madina, to sai na Umar ya ganta sai fashe da kuka. Yayi kuka, yayi kuka. Yace dalili kuwa, ya ce abin da ya sa ne kuka, ni na san cewa da tsoron Allah ne ya sa muka samu wannan. Yace ina manzon Allah? Yace ina Abubakar? Yace ya san, ya ce Abubakar ya fi ni. Yace ina Rasulullahi, wanda ya fi kowa. Saka shi na ganin kawai wannan abu shi ne kamata tsoro. Tsoro duke ta dinga bashi. Amma duk da haka me ya dinga yi? Sai ya dinga kaffa kaffa da wannan dukiya. Ya dinga kaffa kaffa da wannan dukiya, cewa kada Allah ya ko jarrabarsa Allah yake so ya yi. Da dukiya ta yawa, sai ce ina mutanen yaƙin Badar ɗin nan? A saka musu albashi. Tunda ya san cewa su suke da falala. Haka ya dinga abin nan. To haka bayan Allah suke yi. Idan duniya ta buɗa musu, duk sai in duniya ta buɗa musu, sai su dinga tsoronta, sai su dinga tsoronta, sai su dinga tsoronta. Saboda kada kasance nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Allah kare. Allah ce, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Innal ladhina hum, innal ladhina hum, haƙiƙa waɗannan da mushfiquna, masu yin kaffa kaffa ne, min khashyati rabbihim, daga tsoron ubangijinsu. Suna yin kaffa kaffa akan tsoron ubangijinsu.
Wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, su ne masu gaskatawa da ayoyin ubangijinsu. Wannan da sufin mu'minin ne ko? An ji sufofin mu'minai a baya ko? To nan ma ana faɗa sufofin mu'minai, su ne kishiyoyin waɗanda aka ambata. Dama duk sanda Alkur'ani ya faɗi mutanen kirki ko sakamakonsu, to yana biyantarwa da kuma kishiyoyinsu. To an faɗi waɗanda suke ba na Allah ba, to ka ji kuma bayan Allah managarta su ne waɗannan da suke yin kaffa kaffa saboda tsoron Ubangiji nan nasu. Suna yin taka tsantsan saboda tsoron Ubangijinsu. Kuma wallazina su ne waɗanda hum yu'minuna, masu gaskatawa ne bi ayatin rabbihim, da ayoyin ubangijinsu. Wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, su ne waɗanda ba sa haɗa bautar Allah bi rabbihim, da ubangijinsu, ma'ana ba sa yin shirku. Shirkun nan babba ne ko ƙarami ne, zaman can mutum ba zai zama mumini ba sai ya kasance baya shirku babba, baya bauta wani Allah. To amma shirku ƙarami yana tuzowa bawa wasu lokuta. To sun kasance su hatta shirku ƙarami irin siriya da abin da ya kama da ita, wanda yake sa mutum abin da ake nufin Allah ya nufi duniya, za ka samu cewa su suna ƙoƙarin kiyaye kansu akan wannan. Wallazina hum, wallazina su ne waɗannan da yu'tuna ma atau, ma'ana suke bayar da abin da aka bayar, abin da aka ba su suna bayarwa, suna da abin da su samu suna bayarwa, suna ba da zakka, suna ba da haƙƙoƙin da duk shari'a ta ɗora musu, suna ciyar da iyalinsu, su ba da zakka haƙƙi ne a kansu, su ciyar da 'ya'yansu, su ciyar da iyalansu haƙƙi ne a kansu, su taimaka wa addinin Allah da dukiyarsu haƙƙi ne a kansu, wanda ya kamata su taimaka masa taimaka masa haƙƙi ne a kansu. Suna yin irin waɗannan lamarin dukiya kenan suna yi. Amma duk wanda yake Allah ya bashi baya fidda zakka, to wanda ya san cewa shi wannan wato in ya gamu da Allah ba zai ji daɗi ba, kuma ba dabara yake wa kansa ba wallahi. Haka nan wanda yake Allah ya bashi 'ya'ya ko mata, matansa amma ba zai ciyar da su ba, ga matarsa ba zai ciyar da ita ba, eh, ki je gidan ku tarbo, shi ba zai ba da nasa ba, wallahi Allah ba zai bashi ba. Haka nan mutum Allah ya bashi 'ya'ya amma ba zai ciyar da su ba, ko shi mai wayo ya san hanyar da zai yi kai ya ciyar da 'ya'yansa, wallahi ba dabara yake yi ba. Annabi ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ud. Ya ishi mutum babban zunubi a wajen Allah ya tozartar da wanda wajibinsa ne ya rene shi, ya kula da shi. To su sun kasance da abin da aka ba su suna ba da abin da aka ba su na haƙoƙi. Har duk da wannan, wa qulubuhum wajilat, kuma zuciyarsu har ila yau masu tsoro ce, tana tsoro, suna ganin kamar suna tsoron kada su takaita ko sun takaita cikin abin da Allah ya ce su yi. Wa qulubuhum wajilatun, zuciyarsu suna tsoro saboda me? Annahum ila rabbihim raji'una, domin su za a komar da su zuwa ubangijinsu, cewa ayyukan da suke na alheri kada ya kasance sun takaita, ya kamata su zurfafe fiye da haka. Kada ya kasance ayyukan da suka yi ma ba a karɓa ɗin ba, amma suna tsoron ubangijinsu. Wannan haka ake son mumini. Allah ya ji kan Sheikh Abdulaziz bin Baz, shugaban malaman Saudiya. Wata rana yana ba da fatawa, a lokacin ina ba da fatawa, wannan ana karanto fatawa, wannan ya fatawa, sai aka ce Misriyatu, wata mutuniyar ƙasar Misira, tana tambayar shehi, ta yi ɗawafi, ta zo ɗakin Allah sai ta yi ɗawafi, amma sai bata cika wannan ɗawafin nata ba. Shin in ta koma garinsu Misira za ta iya ƙarasa wannan ɗawafin a kabarin Ashek Badawi? Ma'ana akwai kabari, za ta yi zuwa wannan kabarin ta yi ɗawafi, ta ƙarasa ɗawafin da ba ta yi ba a ɗakin Allah? Da ta yi wannan tambayar sai aka fashe da dariya a wajen. Ana dariya shi ana shi ko Sheikh bin Baz sai kuka, yana ta kuka. Sai mutane kuma suka tsaya, su sun yi fashe da dariya cewa ta yaya za a ce ɗakin Allah wai ka yi ɗawafi, ka samu naƙasu, ka je garinka na Misira, wai ki je kabarin Sheikh Badawi ki yi ki ƙarasa ɗawafin nan a nan. Sai suka farke dariya, shi ko sai ta kuka, ya ta kuka. Ya ji irka la hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba an ɗauka wani abu zai faɗa gare ta, sai ka cewa Ubangiji Allah, Allah ishe Ubangiji ka gafarta mana a bisa takaitawar da muka yi. Ya ce ta ya za mu je lahira ban har a cikin musulmai waɗanda bai ma fahimci addini irin wannan ba. Ya ce me za mu gaya wa Ubangijinmu? Shi kansa yake tuhuma, ba ita ba. Kansa yake tuhuma, ya sun takaita wajen koyar da addinin Allah ga al'umman manzon Allah. Yau ga wata baiwa Allah ba ta fahimci addinin Allah ba, in sun ji me zai su gaya wa Allah? Shi kansa yake tuhuma. Amma kaga su wa'anda sai suke dariya. In wani ne ko cewa ne ka ji ta jahila mushrika waye ba abin da faɗa mata kenan. Shi ba ita yake ba, kansa yake tuhuma. Wannan shine wa annahum ila rabbihim wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Walladhina yu'tuna ma ulaika yusari'una fil khairat. Masu waɗannan ɗabi'u su ne suke rigen geto, wanda aka siffanta ɗin nan suna rigen geto fil khairat, a cikin ayyuka na alheri. Allah ya tsaya mu daga cikin su. Wa hum laha sabiquna, su masu gaggawa ne, masu rigen geto ne akan waɗannan. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Da Allah ya gama faɗa wannan siffofi na mu'minai, to kada wani ce to ai wannan siffofin malam ai na za mu iya. Sai Allah ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ba ma dora wa wata numfashi sai abin da yake iya wata ne. Duk wannan siffofin da Allah ya faɗa na bayan Allah ɗin nan, bawa zai iya yin su. Sai Allah ce ba ma dora wa wata numfashi illa wus'aha, sai abin da za ta iya. Ina daga cikin tushe ƙa'idodi na shari'a cewa duk hukunce-hukuncen Ubangiji na takalifu da Allah ya ɗora wa bawa, ya san bawa zai iya. Allah ba zai ɗora wa bawa abin da ba zai iya ba. Abin da asali bawa zai iya, wani dalili ya sa ba zai iya ba, to wannan abun gafartawa ne a wajen Allah. Muna ba da misali kwanakin baya akan irin wannan. To Ubangiji za abin da ya ce a yi za a iya, amma wani dalili sa ba za a iya ba, to Allah yana kawo abin da yake madadinsa. In ba wannan madadin kuma, to abin ya tsare gaba. Waladaina kitabun yantiqu bil haqq. Allah shi lalle akwai littafi a gurinmu da yake furci da gaskiya. Ma'ana na akwai isti'ara, ma'ana bayani ne ake so a yi wa bawa. A bayani ne ake so a yi wa bawa na cewa na tabbacin bayyanar abubuwan da kowa ya yi akwai shi a wajen Ubangiji. Sai Allah ce to muna da littafi wanda yake mai fayyace komai, sai ake ta'abirin fayyacewa yantiqu bil haqq, yana furci da gaskiya. Shine wani littafi kenan? Shine bayi littafin da ake rubuta ayyukan bayi. Duk abin da bawa yake aikatawa, kamar an inda Allah ya faɗa mana cewa akwai littafi wanda la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ma ahsaha. To Allah shi muna da littafi da yake furci da gaskiya. Wa hum la yuzlamuna, su bayi ba za a zalunce su ba akan ayyukan nan nasu, ba za a tauye musu aiki na ƙwarai ba, ba za kuma a ƙara musu aikin da suka yi saɓanin haka ba. Allah shi bal ba haka nan ba, qulub bal ba haka nan ba, qulubuhum zuciyoyinsu, su waɗannan mujrimai waɗanda suke ƙin bin tafarkin manzo, fi gamratin min hadha, su suna rabkana ne min hadha gabarin wannan. Ma'ana wancan abin da aka ambata da Allah yake cewa muna da littafi wanda yake furici da gaskiya, shine akwai littafi da ake rubuta duk aikin da bawa yayi. To su waɗannan fi gamratin min hadha, marabkana ne ga wancan, sun rabkana ga wancan aiki. Wala hum a'malu, kuma ga suna da wasu miyagun ayyuka min duni zalika, bayan wancan mana, amma bayan wancan rabkana da suka yi ga kuma miyagun ayyuka, ko kuma bayan wancan aiki da suke na bauta Allah, kuma suna da wasu ayyuka munana kuma hum laha amiluna, wanda su masu aikata su ne. Ma'ana sun hada da kafirci da kuma saban Allah. Haka hatta idza akhadna mutrafihim, har lokacin da za mu damƙi masu jin daɗin cikinsu, ma'ana za mu damƙi mawadatan cikinsu, manyan cikinsu, waɗanda rayuwa take gara musu, masu jin daɗin cikinsu ɗin nan, lokacin da muka damƙe su da azaba, shine kamar yunwa, kamar fatara, kamar kisa.
Kamar riba cewa a wajen yaƙi, in muka yi musu irin wannan, idza hum yaj'aruna, sai ka same su suna kururuwa, suna neman taimako, suna kururuwan neman taimako. Domin duk al'ummu da Allah ya halakar, abin da ke faruwa kenan. A lokacin da Allah yake halakar da su, sai su dinga kururuwan neman taimako. Sai a ce da su: la taj'alu yau, kada ku nemi taimako a yau, kada ku nemi wata kuru, kada ku kururuwan neman taimako a tsagaita muku azaba. Saboda mai innakum minna la tunsarun, hakika ku ba za a taimake ku a wajen mu ba. Lokacin azaba ta zo, Allah shi ba za mu saurara muku ba, ba za a taimake ku ba. Me yasa ba za a taimake ku ba? Qad kanat ayati tutla alaykum, domin ayoyina sun kasance ana karanta muku. Yau da kiran manzo bai zo muku ba, to kuma masu uzuri ne a wajen Allah. Kuma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. To amma ina dan me za a taimake ku? Dan me za a daga muku azaba? Dan me za a saurari kukan ku? Alhalin kuma kad kanat ayati tutla alaikum, ayoyina sun kasance ana karanta muku, ana so ku sani, ku san girmana, ku san dalilin da yasa na halicce ku, ku san tanadi da na yi ga wanda ya bi ni, ku san kuma irin shiri tanadi da na yi ga wanda bai bi ni ba. Kuma an gaya muku kamun da nake yi, kuma an ba ku misalin ga wasu an kama su, amma duk da haka wannan bai sa kun wa'azantu ba. To ana karanta muku ayoyina, fa kuntum ala aqabikum tankisun, ko kasance kuna masu komawa da baya a bisa digadigan ku, ma'ana kuna bijirewa gaskiya. Mustakbirina bihi, kuna masu girman kai bihi, saboda shi. Kalmar nan bihi, wannan lamirin suna ɗin nan, malamai sun tattauna akan ma'anarsa. Abinda kuma ya kawo haka, ka san asali ba a asali a mafi yawan zance ba a kawo lamirin suna sai sunan ya gabata. In wani suna ya gabata, to kuma sai amfani da me? Lamirin suna. To a wannan babu sunan da ya zo, kawai sai aka yi amfani da lamirin. Me ya kawo haka? Saboda a lokacin da kake magana da wani, in ya abin da yake ya sani ka sani, sai ka bashi damirinsa. Wannan isa matuƙa ne gurin me? Gurin takaita zance. To su mutanen Makka da aka ce bihi, gare shi, su sun san menene, sun san abin da ake tattauna da shi, sun san abin da suke yin girman kai saboda shi. Mustakbirina bi, kuna yin girman kai saboda shi, su sun sani me wannan. Mafiya yawan malamai cewa ma'ana ɗakin Allah kenan. Sun mustakbirina, suna masu yin girman kai bihi, saboda ɗakin Allah da Allah ya ba su. Suna yin girman kai. Shi ne ke cewa kinayatun an gairi mazkurin li shuhratil amr, wato kinaya ce ga abin da yake ba an bace shi ba, ko aka da meninsa saboda shuhurar wannan abun a tsakaninsu. Mana sun yi shuhura suna alfahari ɗakin Allah, kuma suna yi don ko a aikin hajji ma, kaga ayin mai Allah ya ce summa afidu min haisu afada an-nas. A aikin hajji ai akwai abubuwan da ba sa yi, sai su tsaya. Baki sa ta yin aikin hajji, sai ce a ai mu yan gida ne. Eh, su yan gida ne. In an zo Muzdalifa sai su tsaya, su ba za su je ba, ba za su je ina ba, wai baki su je. Allah ce a'a, summa afidu min haisu afada an-nas wastaghfirullah. Yanda mutane suke kai kawo su je Arfa, su je Muzdalifa, su je Mina, kuma haka za ku. To suna takama da wannan. Kuma abin da yake kawo takamarsu, suna cewa mu ahalin harami ne, ba ma tsoron kowa. Me yasa? Saboda amincin da Allah ya ba su. Ko ina ana kai musu hari, amma ba a kai wa garin Makka hari. Ko ina suna wayo Allah neman abinci, amma ban da garin Makka. Allah ya kiyaye su, suna da aminci, kuma sannan kuma babu yunwa. Shi ne wanda Allah ya goranta musu: li ila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ciyar da mu, kiyaye daga yunwa da fada. Allah kuma ya amintar da mu daga dukkanin tsoro. Duk wanda Allah ya bashi wannan ni'ima ya gama. Da manzon Allah ya ce: man asba aminan fi sirbi, wanda ya wayi gari yana cikin aminci a gun da yake kai kawo, baya tsoron komai, mu'afan fi jasadi, kuma yana da lafiya a jikinsa. Mu'afan fi jasadihi, Man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi wa indahu quta yawmihi, kuma yana da abincin da zai ci. To ana ga cewa faqad hizat lahu dunya wa azafiriha, ya ce wannan an bashi duniya. Ba wannan abu zaka nema a duniya bayan wannan. Duk wani abu da zaka nema ko nafila ne. A ce kana da aminci kuma kana da lafiya, kuma ga wasu. Sai mai kuma ba wani abu, duk wani abu zaka nema wannan nafila ne. Nafila ne. Shi yasa babu azzalimi, babu ɗan ta'adda, ba mugu, ba wanda za a yi wa Allah wadai, shine wanda zai sa mutane a cikin yunwa, ya sa su a cikin tsoro, kawai dan ya samu wani abu fiye da wannan, dan ya samu wani abu. Allah ya amintar da kai, kuma Allah ya baka lafiya, kuma Allah ya baka abinci, sai me kuma za ka nema? Duk da wannan da Allah ya baka sai ka cuci bayan Allah. Subhanallah. To su mutanen Makka suna alfahari saboda wannan ni'imar da Allah ya ba su. Domin a zamanin da ka san ana ta yin yaƙe-yaƙe. To amma su mutanen Makka ba, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan ko kuwa yatakhatafu an-nasu min hawlihim. To haka Allah ya musu. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan. Arzikinta yana zuwa a yalwace ragadan. Fa kafara bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'. To shine suna yin alfahari cewa su mutanen garin Makka ne, suna da ɗakin Allah a tare da su, ba sa tsoron kowa, su ne suke kaza, su ne suke kaza. Sai Allah ce mustakbirina bihi, suna girman kai da ɗakin Allah, saboda ɗakin Allah sun ƙi su yi imani, sun ƙi su yi imani. Amma Allah ya goranta musu a nan. Ta to kai kuma ta yaya za ka zo kai kuma Allah ya goranta musu kan cewa dan suna da ɗakin Allah sai kin yi imani, wannan bai zai hana Allah ya kama su ba. To balantana kai kuma dan kai ma ba kai dan ɗan Kano ne ka ƙi bin Allah. Ya ba zai ba ko. Bihi saboda ɗakin Allah, samiran, suna masu yin hira da daddare, suna yin taɗi, tahjuruna, suna yin maganganu na ɓace ga Alƙur'ani, suna maganganu na ɓace ga manzon Allah. To a nan sai Allah ya fara musu tambayoyi. Tambaya ta farko, tambaya ta biyu ita ce mai girma, shine karatunmu na gobe. Na farko Allah ya ce, Allah sai fara musu tambaya akan Alƙur'ani. Ma'ana abubuwa guda biyu ya kamata su san wannan addini na gaskiya ne. Kuma ya abubuwa guda biyu shine Alƙur'ani. Me na biyu shine manzon Allah. Domin kowanne a ciki hujja ce kan cewa wannan abin gaskiya ne. Shi nan Alƙur'ani dalili kan cewa wannan abu daga Allah ne. Shi nan wanda aka aiko, ka san wane kana in dai ka san manzon Allah, to ka san wallahi jakadan Allah ne. To shi ne Allah ke cewa na farko, afalam yadabbaru alqawla, shin ba su zurfafa tunani ba akan wannan zance da aka musu shine Alqur'ani? Su zurfafa tunani ba a cikin Alqur'ani wanda ya gajiyar da su, wanda kuma su ne kuma ahalin harshen da za su fi kowa gane cewa abin al'ajabin da yake cikinsa. Ba su zurfafa tunani ba ne ba akan wannan littafi. Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko a'a, shi manzon Allah ko kuma Alqur'ani ya zo musu da abin da iyayensu bai zo musu da shi ba ne ba. An zo musu da wani sabon abu ne? Ba zo su sabon wani abu ba. Magana Allah yana aiko manzanni ba abu ne sabo ba. Magana Allah yana saukar da littattafai ba abu ne sabo ba. Si tana cikin Alqur'ani. Ai ba zo su da sabon abu ba. To sai na biyu shine karatun na gobe. Am lam ya'rifu rasulahu, ko ba san manzon Allah ba ne ba.